Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da masana ƙwararru 'yan siyasa. A wannan ɗaki namu yanzu haka kai tsaye muna tare da Injiniya Muhammad Bello, tsohon ɗan takarar jam'iyyar NRM a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ma'ana Gusau da Tsafe, wanda shine kuma sakataren wake da shinkafa na jihar Zamfara, wanda aka yi gwagwarmaya da shi tsawon lokaci har zuwa yanzu. Injiniya, muna maka barka da zuwa a wannan gidan TV.
Hassan, sannun ku da ƙoƙari. Kamar yadda na gaya maka da farko cewa akwai 'yan takarkaru waɗanda muka yi zama da su, kuma cikin da yawa da cikinsu akwai waɗanda suka ci wannan zaɓe na cancanta wanda aka yi. Kuma insha Allahu mu mun san alƙawarin da muka yi da su na game da cewa za su kyautata ma al'umma, kuma mu insha Allahu muna da ja'i ga Allah cewa insha Allah za su cika wannan alƙawalla. Shul in case ma in ba su cika ba, to mun san hanyoyin da za mu ci gaba da bibiyar su domin su samu su cika wannan alƙawalla. In kuma ba su yi ba, akwai 2027 tana nan zuwa. Ba mu rasa wasu hanyoyi waɗanda kuma za mu faɗakar ma al'umma da cewa har yanzu su ƙara fitowa kan su zaɓi cancanta. In har sun cancanta again, to za su ƙara kuma. In kuma su cancanta ba, kamar yadda kaka ganin mutane kamar suna zargin wai ƙungiyar wake shinkafa ita ta kawo wannan matsala ta rushewar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A'a, babu sa hannun ƙungiyar wake shinkafa. Lokacin su ne yayi na tarwacewa, shi na sa Allah ya tarwatsar da su. Mu in wani abu ne, Allah ya amfani da mu ne ta zuwa da wannan tsari na cewa a zaɓi cancanta.
To, abu na kusa da ƙarshe, yanzu wannan ƙungiya taku ta wake da shinkafa, kasancewa sabuwar ƙungiya ce, kwana biyu ba mu ga shugabanta ba da mataimakinta. Shin ina suke a halin yanzu?
Eh to, shugaban ƙungiyar wake shinkafa, kana magana Kanal Rabi'u Garba Endoto. To, wanga tsohon labari ne. Wasu kwanaki da na gabata haka ka isko mu kake tambaya cewa me a matsayin mu tsakanin mu da shi, ko kuma kan ya je ya gana da gwamna ko ya yi wanka bi gwamnati da sauransu. Wannan issue ne na cikin gida, wannan bai shahi ku ba. Amma dai shi vice chairman, kamar da kake magana, shi kenan, shi ma na san yana garin su yanzu haka, insha Allah yana Talatan Mafara. Kuma ga shekaran jiya ma na san ya program, kuma ya ce zai ƙara shigowa domin ya taya wasu 'yan takarkaru murna na cin wannan zaɓe da suka yi, wanda wannan ƙungiya ta wake da shinkafa. Saboda ga yanzu za mu ɗan je hutu insha Allahu game da ayyukan wannan ƙungiya har mu ga kamun ludayin wagga gwamnati da za ta zo mai albarka insha Allahu.
To, wanne saƙo gare ka kuma da fata ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
Al'ummar jihar Zamfara su kansu ina taya su murna, kuma muna gode musu, muna ƙara gode musu game da hito da suka yi ƙwansu da ƙwarƙwatar su suka yi wannan zaɓe na cancanta, kuma suka ci gaba da bi da addu'o'i har Allah ya tabbatar musu da waɗannan mutane da suka zaɓa, ya zama sun tabbata matsayin waɗanda aka ba certificate ko kuma za a ba ɗin. Don haka muna gode ma wannan al'umma na jihar Zamfara akan wannan zaɓe da suka hito suka yi ƙwansu da kwarkwata na cancanta. Sannan kuma insha Allahu yadda suka ta addu'o'i kan Allah ya ba su dama su hito su zaɓi wanda cancanta, kuma Allah ya ba su dama, haka muka so su bi wannan gwamnati da addu'a game da Allah ya ba ta ikon yin abun da ya dace, Allah ya riko da hannayenta domin mu samu gwamnati, kuma mu samu gwamnati mai kyau, ya zamanto su kansu talakawa da dukkan wasu magayasan jihar Zamfara sun mori wannan romo na wannan dimokuraɗiyya wadda a gaba.
To, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Injiniya Muhammad Bello Gusau, tsohon ɗan takarar jam'iyyar NRM a majalisar tarayya da ke Gusau da Tsafe, wanda ya daɗe yana gudanar da irin waɗannan programs a wannan tasha. Muna ma godiya bisa ga lokutan ka da kake ba mu, ba don komai ba don ilmantar da mutane da faɗakar da su. Muna godiya.
Alhamdulillah, muna godiya.
To, wassalamu alaikum wa
Subhanakallahumma bihamdika.